Muku ya kuke?
Alhamdulillah, ya aiki.
Ashe ku ne?
Wallahi ni ne.
Ya aka yi?
Dama akan magana da muka kai mu jiya. Ce to bari.
Ok, to, na tuna, na tuna. To, ita ce?
Ita ce.
So, sannan ki ya kike? To, madalla. Ba matsala. Eh, ya yi min magana. Eh, to amma abinda za a yi, dan ba mu wannan ba.
‘Yar talaka ‘yar baiwa, ba duk mutane ba, ‘yar talaka bar kuka.
Kin gani, wannan ba matsala ba ne. Zan iya biya miki ni wannan kuɗi 150,000 ba wani abu ne ba a wajena. Amma abin da nake so, ni ma ina da buƙata. Dan har buƙata ta ni ma za ta biya. Da haka babu wani abu, ni zan iya biya miki wannan kuɗi. Kan haka ma sai in miki. Kuma kin san kowane ɗan adam da irin larurar da Allah yake jarabtar shi da ita. Da haka ni ma kin ga irin tawa larurar kenan da Allah ya jarabce ni da ita. Amma ki saki jikinki, ba matsala. Ni ma ina da tawa buƙatar, ina so ki biya min. Da haka nan gaba ma just feel free, feel free, ba ki da matsala. Nan gaba ba sai kin yi wani ɗan jagora ba, wannan 150,000 ke ma mai iya ba wani ne, ke ma mai iya taimaka wani. Wannan 150,000, kaddara cewa an biya sama da haka ma ni sai biya miki. Kin gani? Yau da haka nan gaba ba kiya buƙatar wani sai kin to da wani jagora, ke ma mai iya taimaka wani ne in dai magana kuɗi ne. Ni nan da ke gani, Allah ya mun wadatar kuɗi, ba ki da matsala da su. Kwantar da hankali. Wannan yanzu yanzu nan zan baki. Yau yau, don haka abin da nake so da ke so, kina ji na? Ki saki jiki, kin zo gidan arziki. Eh, amma na so ki bani haɗin kai domin ni ma ina da buƙata. Kin gani? Da zaran buƙata ta ta biya, ke ma ta ki za ta biya. Kin san kowa da irin jarabtar da Allah yake masa. Ke ta ki wannan takardar, ni kuma tawa. Yawa, kin gane ai. Yawa, don haka nan ofis, ai saki jikinki, ba matsala. Ai nan ofis ɗina ne, ba mai shigowa. In ma kuma kina ganin ba kya son nan, sai mu tafi wani ci. Je ya yi buƙatar ki, biya miki take buƙatar biyan Allah. Kin gane ko? Saki jikinki, wanda nake so. Da ɗan matso, ɗan matso. Ko kusa, kina ji? Tsaya mana, tsaya mana ne. Tsaya mana, tsaya mana. Ya kike haka ne? Ɗan zo mana. Ya za ki tashi? Nan fa ofis ɗina ne. Allah ta hau ki zauna. Ba mai iya ganin ki. Kuma ko ma menene da kai in ma ba kiya son nan, shirya ki ga mu inda za mu je. Allah dan a zauna, zauna mana, haɓa. Ya zaki haka? Dan zauna, zauna mana ne wa Allah. Kwantar da hankalinki, kin gane? To ko ke ba kwantar da hankalinki, ko wani wajen ne za mu je kuma ni zan biya miki buƙatar ki. Kin gane? Ya haƙuri mana, tsaya mana. Tsaya.
Haba malam, daga ka maka takarda ka taimaka mana sai ka ce sai ka keta haddi na. Gaskiya wannan bai dace ba, ban taɓa yi ba kuma ba zan ba. In ba ka taimaka mana don Allah ba, kawai ka bar shi.
‘Yar talaka ‘yar baiwa, duk mutane ba.
Ka ji wannan baiwa. To ke haka za a biya hauka ake yi kuɗi a banza ake samun kuɗi? 150,000 har ina cewa zan ƙara miki. Kina so ki zo ga harka. Kinga, kinga.
‘Yar talaka ‘yar baiwa, ba duk mutane ba. ‘Yar talaka bar kuka. Sashen mutane da idanu suke kallo.
Na ga yarinyar ta fita tana kuka. Na yi na da ita faɗa me ba ta ita faɗa ba Alhaji. Kuna sani ba su nuna zama ba.
Kai, wannan yarinya ai ba taimako ta zo nema ba. Daga cewa ta biya mun buƙata. Shikenan, kuma buƙatar nan fa da nace ta biya mun fa ba wai wani guri nace za mu je ba. Cewa ne mata ta biya mun buƙata ko a nan ofis ko ma ina ne inda ita take so. Ba tare da kowa ya sani ba, amma kawai ta tashi ta fita. Kuma yarinyar nan in ta biya mun buƙatar nan da na ji daɗi, wannan 150,000 sun ba ta fin haka ma.
Alhaji, Wani irin biyan buƙata kuma, Alhaji? Wannan ba ita ce budurwa ta wacce nake so zan aura, Alhaji.
Ita ce wanda za ka aura?
Ita ce, Alhaji. Ta nemi taimako ne a gurina, ni ta ɓangare na babu da shi, ba ni da yadda zan yi. Mun je gurare da yawa, kuma saboda na san kana wannan taimakon a unguwa, na sani kana yi wa mutane, ana faɗa, shi yasa na zo na same ka da nan gurin, na ce in kawo. Ka ji abin da ya faru, Alhaji.
To abin da nake so da kai, wannan kuɗi da kake gani muna taimako da su, tabbas taimako muna yi, amma kuma mu ma ai amfanin kuɗin kenan a wajen mu. Me amfanin kuɗi idan har ba za mu biya wa kanmu buƙata, mu ji daɗi, mu kuma rufa kanmu asiri? Ai ni ma amfanin kuɗin kenan, in biya ma kaina buƙata, in kuma ji daɗi, in rufa kaina asiri. Don haka abin da nake so da kai, idan ta yarda ta ban haɗin kai, ta biya mun buƙata, to duk abin da take so zan mata. Tun haka kai kanka sai na baka naira miliyan 5.
Miliyan 5, Alhaji?
Kwarai da gaske.
Gaskiya dole a san da za a yi. Alhaji, wani abu ne mai sauƙi. Miliyan 5.
Miliyan 5 taka ce.
Alhaji, ban taɓa ganin su ba, ban san yadda za a yi na same su ba. Alhaji, dole a san yadda za a yi. Duk yadda za a yi sai na shawo maganta, Alhaji. Miliyan 5.
Matsawar na samu na biya buƙata, to kai kanka sai in baka mafin miliyan 5 ɗin. Wata ba ci a waje na ne. To kuma me amfanin kuɗin da nake nema? Ai in biya wa kaina buƙata.
Alhaji, ni kuma wannan kawar da hankalin da Alhaji. Wannan shi komai sauƙi a gurina.
Na ji batu.
Zan shawo kanta, na san da zan yi duk hanyoyin da zan shawo kanta. Alhaji, wannan abu ne mai sauƙi. Miliyan 5, Alhaji.
Miliyan 5 zan baka. Ai amfanin kuɗin kenan. To wannan kuɗi da muke ta tara, sai mu tara su mu tafi mu ba su. Ai mu biya wa kanmu buƙata, mu ma mu ji daɗi. Shi ne kuɗi.
Wallahi Alhaji, dole shawo ma kanta. Ni ban taɓa ganin miliyan 5 ba tun da ni.
Ha, to ka same ta.
Ya Rukayya, lafiya? Wallahi duk na zazzaga ban samu kuɗin nan ba. Wallahi inna duk na zazzaga. Wallahi ban samu taimakon nan ba. Shi ya sa ni kuka.
Ki yi haƙuri, ki haƙuri, ba komai. Kin ji ko? Ki kwantar da hankalinki. Komai na Allah ne. Allah shi yake saukar da cuta kuma shi yake ba da magani. Ni fata na Allah ya baki miji na gari ki aurenki. Allah ya albarkaci rayuwanki.
A'a inna, bari saurayina yanzu in faɗa mishi. In ya so ko gun abokanansa ne ko bashi ya karɓo a ka a miki aikin nan.
A'a Rukayya, a'a, wannan haka in aka yi an yi harkan karanta. Ba na son harkan karanta, Rukayya. Ki je ki ijiye takardun nan, ki bari komai na hannun Allah. Kin ji ko?
To.
Komai yana hannun Allah. Allah shi ya ba da cuta kuma shi ya saukar da magani. Ki je ki ijiye, ki yi haƙuri, Allah ya miki albarka. Kin ji ko?
Amin.
Kwantar da hankalinki, ba komai. Ki je ki ijiye, kin ji ko?
Ka ganta ko?
Na gan.
To ta yi. To abin da nake so da kai yanzu, ba za ka ɗan ƙara wani abu ba?
Gaskiya ba zan ƙara ba, saboda kaga mu sababbi muke siya, kuma wannan taka tsohuwa ce, ta riga ta kokkoɓe. Dan ma ina ganin mutuncinka gaskiya, shi yasa zan siya 30.
Ba ni kuɗin.
Yawwa, ko kai fa.
Yanzu.
Ake siya bayya.
Ya na ga kina kuka, me yake faruwa?
Sakina za a siya.
Za a siyar kamar ya? Waye mai siyan?
Malam, mai haka? Ni da sana'ata mai haka.
Sana'ar ka kamar ya?
Lali ne fa ni.
Zan ma wani na farko, zan ma na ƙarshe. Na rantse da sarkin da yake busan numfashin, na ƙara ganin ka area line na.
Yi magana mana, kai magana sana'a.
Sai na bubbuga ma ido. Wuce ta. Ana zuwa ta kawo mun wanda baka san ci ba, baka san sha ba, komai ni nake zuwa sai na siyar da kaya.
In ka gare shi wani rago kuɗin in bata,
In zare zaren in bata in ce ta je ta yi girki, kuma a hakan ma kayan da tun daɗi ne ya siya mata za ka zo ka siyar. To daga yau ke kuma zan dawo kanki. Na rantse da Allah, duk kayan da ya tsaga ya ce zai siyar, in te ba ki kira ni kin faɗa, in ba a kanki zan wuce ba, Allah ya tsina. Kai a kiyaye haɗuwar mu da kai ta biyu.
Sani yaya.
Aisha, ke ce ke tafiye da rana Allah ya kawo ofis?
Na'am. Da su fata mun sami ka lafiya.
Lafiya kalau, Aisha.
Dama yaya, bikin nan ne da ya taso. Dama za mu a buga invitation ne, shine nace bari na zo ka ɗan taimaka mana saboda yanayin dina da za mu yi.
Aisha kenan, ku dai kullum in biki ya taso ba ku rabuwa da tsaraba-tsaraban nan naku na mata. Dinner, party, invitation card da sauransu. To, shikenan. Amma ni da na so a ce a bari in zo ni da kaina in bincike a kan shi. Kin san aure fa ba abu ne na wasa ba. Musamman ma kin ga matasan nan na yanzu. Mutum bai da wata ƙwaƙƙwarar sana'a, bai da wani ƙwaƙƙwaran ƙarfi, amma zai zo ya ce na son aure. Anyway, yake na yi waya da Hajiya, ta ce da ni sun kira sun bincike shi, babu matsala da sauransu. Na san kuma da abin da Hajiya ta yi, insha Allah babu matsala. To, amma Aisha, shi wannan miji da zaki aura, mecece sana'arsa? Sana'ar me yake?
Yaya, aiko yana da ƙwaƙwarar sana'a. Yana yin business ne tsakanin Kano da Kaduna, kuma ya ce mini har Dubai yana fita yana saro kayayyaki. So wannan shi ne sana'arsa.
Kuma kin tabbata?
Yaya, haka yake.
To, shikenan Aisha, kake damu. Da dai na so a ce a bari in zo ni da kaina in sa lokaci don in shirya wa auren nan naki, a yi hidima yadda ya kamata. Dan na so a ce ni da kaina zan zo in ɗau dukkan wata ragama da ta kamata a ce ta ɗaura auren nan, amma anyway, kin san ni ma kwanan nan na yi siyayya, na kashe kuɗaɗe da yawa a harkar kasuwanci na. Babu kuɗi sosai a ƙasar, to amma tun da kin yi tattaki kin zo da kanki, bari in duba in gani ko da samo miki ko da yan 200,000.
Yaya, 200,000? 200 fa yaya?
Aisha, 200,000, to me 200,000? Ai na gaya miki na so a ce da kaina na sa lokaci a shirya ma bikin nan naki.
Taɓija, 200,000? Kai, amma na ji daɗi. Ta, ai ni a hakan ma na gode yaya. Haba, 200,000?
Allah Aisha.
Allah.
To shikenan Aisha, Allah ya nuna mana, insha Allah zan baki dubu Aisha Ne yanzu Aisha an girma za a zama 'yan mata.
Amin summa amin. Na gode yaya.
Ah,
Ina kuma za ka da kayan nan a hannu?
Mai gidana ne ya kira ni, za mu yi tafiya. Kuma tafiyan nan za mu iya yin sati ɗaya ko sama da haka. Kuma ni yanzu kuka? Yanzu dai gaba ɗaya abin da ya rage a cikina kwata-kwata nake da shi kenan. Gashi nan sai ki abu na ɗinsa kuma leji za mu iya wuce.
Mai gida, za ka yi tafiya har sati guda, za ka ɗauko 1,100 da naira 70 ka bayar da ka yi tafiya.
1,100 da naira 70 ne.
Kuma gashi nan ba shinkafa ba taliya babu komai a cikin kicin nan sai garin masara, mai gida.
To garin masara? Yanzu kya rena garin masara? Haba me ta annabi, ki rena garin masara. Masarar nan da kike gani kin ga ana yin dan malele, ana shashshaka, ana dambun tsaki da shi, ana yin fatan fate. Yanzu ba za ki samu ki ɗan yi maleji ki yaran nan su riƙa shan fate ba lafiya kina ji ba ko tuwo kika dama shikenan ai garin masara abinci ne. Mu da za a fita nema ba bakin rai bakin fama ba a san aya zan dawo ba. Saboda haka yanzu tunda mai gida ya kira tafiya zan yi, sai a yi min afuwa sai na dawo wannan a jalabta.
Ana wata ga wata. To ni fa na gaji. Makarantar ta Muhammadiya tuni da ta nake da inda makarantar addini ce kyauta ake karatu. Sai kuma malaman su ba kyauta aka biya musu karatun ba, kawai sai a wani koro kuma to kun yadda za a yi, ni fa ba ni da wani kuɗi, ku shiga ciki ku zauna da Allah, sai in cire kuɗin da ana mai da ku ta makaranta.
Mai gida, ɗari biyun ma ba za ka biya ba?
Haka ake yi. Haba dan Allah. To yanzu fi sabilillahi karatun Muhammadiya ba za a yi dan Allah ba, shikenan sai a wani nasa ku je ku zauna, in na da ana samu canza muku wata makaranta, ba zai yiwu ba.
Mai gida, 200 ce fa kawai kuɗin watan nan, mai gida.
Malaman nan ko akwai Allah a ransu.
Ka kasa biya, haka ka cire su a karatun boko, kuɗin school fees ka kasa biya, mai gida.
To bara ki ji, mu iyayenmu a bakin a ci balbal aka riƙa biya mana karatu. Shi karatun nan fa ina ga miki zamanin boko ɗin nan, wai shi yan banda ma wani abun nan din mutanen da in ko da ma an kai su gabas su samu Qur'ani nawa ne, su ɗauki kwanan bara in sai musu akwatu su tafi gabas su dinka yin karatu. Amma ni wannan abun fa ni na gaji, ba zan iya ba. Menene wani haka abun din su kuɗin Muhammadiya kyauta ake yin karatu, gabas ake zuwa a yi karatu. Sai a zuwa abin da
Mai gida dai ga yarinyar nan na kai ta asibiti. Doctor ya ce ruwa za a ƙara mata. Ya kamata a kula da yarinyar nan, mai gida. Tana jin jiki.
Mai sunan uwata? To sannu mai sunan uwa. Jikin ne? To abin da zaki ba magana asibiti ba. Isa zamani ya zo wani iri, ko sai ku ce ku tafi asibiti. Asibitin nan mun an gano fa wayo suke yi, kayan wayo suke yi ko su karɓa kuɗin mutane. Rawaya da munjiriya. Kina ji ko? Ki jiƙa mata rawaya da munjiriya, ki ɗan saka a ɗan jan algaru, sai ki haɗa mata da wannan abu isan makarho, ki dama ki dafa, a samu ganyen rai ɗore sai a dafa a yi sirace, ki mata wanka ki bata ta sha, garau za ta yi. Ki sa yaran nan su je can kusa da tafasa su tsinko ganyen zogale a dama shi, ina gaya miki wani abu a dafa a dinga bata tana sha lafiya da mu ɗin nan duk da wagan mu haka da kwarin mu ganyen ni a gaban kakata dame take mu ina sha. Ga ni yanzu yaran yanzu sun kai kwari na, kin ga ni dumurmur da ƙarfi na.
Yanzu mai gida, a ina za mu samu?
Yaran nan su je can, na ga miki bayan gari gashi nan akwai tafasa a nan, akwai rai dore, akwai dan abun da din tumfafiya, su tsinko su zo ki sa ki yan dabaru, ganyen lemon tsami da ganyen goba da nan abun da ɗinsa a sa izzar kanwa da kin jika kin bata zaki ga tana gudu. To wannan shine magana iyayenmu na da da abun da suka rayu. Rai dore ɗin nan ana kwaɗansa a sa kuli, ana dama shi a sashi, ana kan yi fate da na tsaki, ba ki dan aje irin tsaki na dawa ki mata ki hada, ana samun sare dore ɗin nan za ka yi mata fate da shi ta sha, za ki ganta da murmur. Mu iyayen da a haka muka rayu, abincin mu kenan, ai mana talge mu sha, ai mana dambun tsaki mu ci da dare dore, sai ka ganka lafiya kalau. Shi sa yaran yanzu da gansu ba lafiya, ga mu dumurmur. Wannan abin za a yi, ki jika mata itan makarho da ganyen sabara da rai dore, ki jika mata ki hada da yar kanwa ki dafa ki bata, kafin da za ki ga tana tsalle tana gudu. Da kin bata rai dore kin jika ruwan magani wannan zogale kin bata, da tana ma ta samu sauƙi. Ni ban taba ganin irin wannan abu ba kuma abu da dinsa kin gani. A samo zogale ki sai da yaron nan ya fita bakin nan wajen gefen tafasan nan ya tsinko zogale a jika a bata. Ya zan ji.
‘Yar talaka ‘yar baiwa ba duk mutane ba, ‘yar talaka bar kuka.
Alhaji, dan Allah dan Annabi ka taimake ni ceto ran mahaifiyata, wallahi likita ya faɗa nan da awa 2 zan iya rasa ranta.
Awa 2? To ki yanzu saboda Allah ki tuna mahaifiyarki ita fa ta yi ɗawainiya da ke, ta ɗau cikinki tsawon wata 9 ta haife ki. Ki tuna irin wahalar gunan da ake wajen naƙuda. Ta haife ki, ta rene ki, ta shayar da ke. Kin mata fitsari, kin mata kashi, babu irin wahalar da baki sata. Amma yanzu saboda Allah, baiwar Allah, akan dai ki ceci ran mahaifiyarki ta samu lafiya, da bakin ki fa yanzu kike gaya min yan awanni kaɗan suka rage ki rasa mahaifiyarki. Ta yanzu saboda Allah akan ki taimaka wa mahaifiyarki shi ne kika tsaya kike ta wannan abu. Ni ba wani abu ba na ce miki, kawai fa na ce miki Ki biya min buƙata, ni ma in ji daɗi, ke ma ki ji daɗi. Kuma gashi za ki ceci ran mahaifiyarki. Amma wannan kuɗin ba wani abu ba ne ba a wajena. 150,000 zan baki fin haka ma. Zan baki fin haka. Don haka abin da nake so yanzu, kwantar da hankalinki. Ki biya min buƙata. Kina ji na? In buƙata ta ta biya, ke ma sai in biya miki buƙata ki. Yanzu nan sai a je a ba da wannan kuɗin, sai in baki fin haka. Ki saki jikinki. Abin da bai wuce ki biya min buƙata ta minti 5 ko 10. Kai, ba wani yawa, 20 kawai fa shi kenan. An gama abin da za a.
'Yar talaka 'yar baiwa ba duk Ne ba, 'yar talaka bar kuka.
Me na kuka kuma?
To shi kenan Alhaji, sai dai yadda ka ga za ka yi da ni, in dai zan ceto ran mahaifiyata.
Oh, ni ba na son in yi abu cikin tashin hankali. Ni na fi son in zan yi abu in ga ke ma hankalinki a kwance, mai abin nan cikin fara'a, cikin farin ciki, ni in ji daɗi, ke ma ki ji daɗi. Amma kina ta wannan har ba su kina ba ki je ki ta abin nan. Saki ranki, kina ji? Saki ranki. Yawwa, to ko ke fa? A'a, to kuma kin ga in za ki ci gaba da kukan nan, ki je ki nazari. In kin yi tunanin daga baya ko za ki iya dawo.
Sashen mutane da idanu.
Ba ki fara murmushi ba. Dan saki ranki mu gani. A kyakkyawa kyakkyawa. Wato waɗannan mutane. Ku sai mutum ya kama aiki, yana aikin alkhairi, sai ku rinka damun mutane da waya. Ga babban yaro na ne. Wallahi shi ne alamin ba. Wallahi shi ne alamin ne. Kuma mutum yana aikin alkhairi su kama kiran shi. Hello? Ku kuma ku san mutum yana aiki ba? Sai mutum yana cikin aiki ku kama damun mutane. Me ya kama? Me ya kama da wuta? Don kuma ku kai shi mata saboda Allah. Sai yanzu suke ne ku sami asara.
'Yar talaka 'yar baiwa ba duk mutane ba, 'yar talaka bar kuka.
Ni dai ina so a ce ka halarci gurin fatin nan.
To, Gimbiya, ni na riga na shirya abubuwa irin su walima a masallaci, saukar da la'ilu, saukar ishiriniya da sauransu. Za a haɗu da abokai a ci abinci, a yi karatun Ƙur'ani, a yi wa shi na tsara saboda yanayi. To amma kada ki damu, duk wani abu da shirye-shirye ba lalle in zo ba gaskiya. Amma dai duk mutanen da ya kasance zan turo su su zo, irin mutane na, ba za a ba da kunya ba. Kada ki wani damu, za mu zo. Amma yiwuwar abin nan ɗinsa shi ne abin da nake ta gaya miki insha Allah. Amma dai ba wani abu, ba za a ba da kunya ba Gimbiya. Ki kwantar da hankalinki, da abin da kike so a bikin nan za a yi shi. Amma kada ki damu, duk abin da ya
Ke waye wannan?
Wannan shine mijin da zan aura.
Ok, dama duk wannan magana da kike gaya min, duk wannan yaudara ce, duk wani wasan kwaikwayo kike min, ba ma da gaske kike ba, ashe wannan kike bi?
A haka na ganshi nake so. I love you.
Gimbiya, waye wannan?
Sweetheart, ka rabu da shi kawai. Wannan shine tsohon wanda muke tare da shi da na so ya fito mai aure, kuma ya zauna yana taimun ƙarairayi, shine London, shine Dubai, shine America. So,
A hakan wai dama ba sadaka ya zo karɓa ba. Yanzu ke wannan za ki kalla ki ce zai aure ki? Kina kallon shi ya tara wani gammo a kansa, ya sako wandan kaninsa. Kai yanzu irin wannan kalle shi ba, kai ana yin zafi ka ɗauki wani rigar sanyi ka saka. Kin gan shi ba, irin su aro kaya suke. Kai wannan an yi ana ba ɗan gareji ba ne?
Ni ma dai haka na Abin da ni ma na yi tunani kenan.
Ba irin masu kwacen wayan nan ba ne? Wannan wandan ƙaninsa ne ma.
Ni ma sai yanzu na fuskanci
La ilaha illallah. Wannan to irin su ma ga miki an ga kayayyakin mutane suke ɗebewa Wannan ki ce wai shi zai aure ki?
Wallahi sweetheart na
Ayaya, kalle shi ba. Kai, wannan matata ce. Daga yau kan ƙara ganin ka a nan zan marmashe ka. Na gaya maka, in na kuma ganin ka a nan za ka yaba aya zakinta.
Kaga Allah malam, ka daina gaya min magana wanda kake so.
Ka san waye ni?
Waye kai? Jife ka? Ka sa wata tsohon hula da wata rigarka, riga daban ta ciki daban, color riot kawai. Har ina magana kana wani magana.
Dakata. A haka na gan shi kuma a haka nake son shi. Sweetheart, I love you.
To, ni kike wa ko? Ki jira za ki ga abin da zai faru a wajen bikin nan. Ni na gaya miki.
Alkhairi, sai dai in ga alkhairi.
Zaki.
Baki shawara, magana ta gaskiya, wannan kwafar da na ga yayi irin yaran nan ba su ne masu zare tsiduhu su karɓi wayan mutum. Abin da nake so da ke, a haƙura da wannan magana fatin nan, a yi da la'ila a masallaci da ishiriniya, a ci abinci, a karanta ƙur'ani, a kunshe ki aka yi mun ke.
Ah, haba sweetheart. Ka riga ka san fa na tara jama'a fa. Kawai ka bari a dinan nan. Ya kamata dai kawai ka bari a dinan nan.
Gani jikina ya ɗan yi sanyi, irin wannan yaran yanzu ne abun tsoro. Yanzu yanzu baka yi wasa ba, yanzu wannan kana ganin ka sai ya tare hanya, izare tsiduhu, ya ce ka baki wayarka. To yanzu wannan bikin a tara mutane a zuwa yi musu a can waya. To shikenan, a yi addu'a.
Kar ka damu, insha Allah babu abin da zai faru sai alkhairi. Kai dai kawai mu je mu ta addu'a, ba abin da zai faru.
To shikenan, da haka abin da nake ta gaya miki kenan, a ɗan shiri da ki kula da kanki a gurin tafiya mota rana. Yanzu ga wannan 50,000 ne, sai ki ƙara ƙoƙari ku ɗan haɗa a yi abin da za a abin nan ɗinsa, eh, amma ku kula yawwa. To
shikenan, kai ma ka ci wani abu, gaida gida.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi. Me nake gani? Shi ke nan daga fitata? Za zo mun yi wannan la'ani? Da kwamfuta ta? Kai, don yanzu document ɗina gaba ɗaya aka kwashe? Kwamfuta wallahi ba zai yi ba. Billahi lazi wannan da shi yarinyar na tashi, wallahi su suka jawo mun wannan masifar. Billahi lazi ba zai yi ba.
‘Yar talaka ‘yar baiwa ba duk mutane ba. ‘Yar talaka bar
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba zai yi ba. Kai, bari zuwa kan su kwashe mu. Inna lillahi, hakula da ma. Na shiga uku. Inna lillahi. To billahi lazi wannan abu da aka yi mun, wannan tsinanne yarinyar da ta zo neman taimako ita ta yi mun, kuma wallahi ba neman taimako ta zo ba, kuma wallahi duk inda take sai na je na neme ta, kuma wallahi sai an damun ta komai na kuɗaɗe na, document ɗina, in ba haka ba sai na ɗaure, sai na ci mutuncin su. Ba zai yi ba wallahi, wallahi ba zai yi ba. Bara in kirawo 'yan sanda ma, wallahi ba zai yi ba. Officer, wallahi azimin kaga abin da aka yi mun kuwa officer, nema ake ala'anta ni. Eh, wallahi officer ita nake zargi, wallahi wata yarinya ce nan ta zo daga jiya neman taimako na fita, wallahi jiya jiya nan, jiya jiya aka yi mun wannan abin. Da haka officer zan je gidansu, idan suka ƙi damun da kayana, wallahi officer zan sa ka zo ka tafi mun da ita, daga ita har yaron da ya zo nema mata taimakon ya kawo ta wajena. Na san shi, na san shi, ɗan unguwa ne, na san yaron. Wallahi officer, kuma ina gaya maka duk wani information ɗina da ka sani, ina sabon kamfanin nan da na saya kwanan nan, wallahi shine da document ɗin, kuma ga wasu daloli da na to da su zan cika wani business da na yi, shi ma officer duk suka wawashe mun. Eh, to shikenan, yanzu zan je gidan, zan je. Duk yanda ake ciki zan sanar da kai. Wallahi ba za ta saku ba officer. Wallahi azimin in ba a damun da shi ba officer, wallahi wallahi sai na ga ƙarshen ta, sai na ga bayan ta. To shikenan officer. Wallahi ba zai yi ba. Wallahi ba zai yi ba. Allah ba zai yi ba.
‘Yar talaka ‘yar baiwa ba duk mutane ba. ‘Yar talaka bar kuka.
Mu nan ba ma sai da tsohon waya, sauro muke siyarwa.
Taimaka da Allah, ina mahaifiyata ce aka kwantar da ita a asibiti. Ana neman 150,000.
To, ba ma sai da sababbin waya da amma dai ba matsala. Ko da yake, yaushe kika siya wayar? Yaushe kika siya wayar? Ta daɗe?
Eh.
Za ta taimaka a baki 10,000 tunda kin ce mahaifiyarki ce ba ta lafiya.
10,000. 150,000 za ake nema za a yi mata aiki.
Kin san me, gaba ɗaya nan in ka duba wayoyi nan babu sababbin wayoyi a nan. Ba ma sai sababbin wayoyi saboda ke ce ma mun ce bari in taimaka da sayarwa.
Na taimaka. To ko ka aran 140,000 nan, sai ka ban 10,000, in haɗa 150,000 aka yi mata aiki, zan kawo maka.
Kin san me za a yi? An ƙara miki 5,000.
To sai ka ara min 30.